Ka tashi mana.
Ke wace irin wawuya ce? Amma na gaya miki cewa idan ina bacci kar ki yadda ki tashen ku.
Eh, ka gaya min.
Oke, raini ne? Za ki mun yadda kike wa tsofaffi ne?
Gani na yi yau sati guda kenan da yin aurenmu. Amma wuni kake kana bacci idan ka tashi. Wuni kake kana bacci, amma ya kamata inda sauran maza su fita su nemi guminsu, kai ma ya kamata ka fita.
To ya kamata yan dawo ƙasa. Baba ta in kika gama mun faɗa sai in koma sama in zauna ko?
A'a, ni da na san ba mahaifiyarka ba ce, ni matarka ce, saboda haka ni ban ce maka haka ba.
To bari in gaya miki. Ba zan fita ba sai gara ta ƙare.
Sai gara ta ƙare?
Eh, haka na ce, sai gara ta ƙare.
Haba dan Allah. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Don ku ba irin zaƙin bakin da baka min ba lokacin da zaka aure ni. Ba irin magana da baka gaggaya min ba. Amma tashi guda ka fara ce min wai mi sai gara ta ƙare, sai wai fi sabilillahi ka min adalci kenan.
Bari in gaya miki. Na ga rashin kunya ki da iskancin ki da jijji da kanki sun fara tasowa. Kin san ina jin haushin ki ba. Yaushe rabanki da a ce kin ɗan huɓɓasa kin mun wani abu? Naira ɗaya ba ta shiga tsakanina da ke, kina gaya min cewa in yi wannan, to wallahi bari in gaya miki. Idan kika yi wasa, wallahi tallahi a yau ba yau sati ɗaya kika ce da auren mu ba, to a sati ɗayan nan zan ci da bel in fara dukan ki wallahi tallahi. Don haka zan kwanta. Kar ki ƙara ina bacci ki zo ma ta gefen ɗakin da nake. Amma in kina ganin wasa ne zan koma bacci na. Dan Allah dan Annabi in ji ko da ƙawayenki ne sun zo. Wallahi tallahi ba da gidan sama ba ne nan, wallahi na ta tura su ke.
Amma dai sanin kanka ne ka san ba haka muka yi da kai ba. Lokacin da zaka aure ni ba irin daɗin bakin da baka min ba. Eh? Yanzu fi sabilillahi na zo haka da ma ake auren? Inda haka ake auren wallahi tallahi da ba a yi shi ba kuwa. Da sauran mata sun ta zama a gidansu.
Zan kwanta amma dan Allah ki ci gaba da hayaniyar nan ki tashi. Wallahi tallahi sai na ci da bel na zane ki. Wallahi in kina ganin kaman wasa ne shikenan. Ina sati ɗaya sai kuma ki je diyarin ki rubuta sati ɗaya da yin aure na fara zane ki.
Kuma wallahi ba za ka yi baccin nan ba. Wallahi ba za ka yi ba. Ai ba haka muka yi da kai ba ko? A a
Tashi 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 tashi. In kina so ki gwada min ke ba ki da kunya, ba kya jin maganar iyayenki. Dan Allah dan Annabi zan kwanta ki ƙara tashi. Ba ke mai taurin kai ba ne, zan gwada miki cewa na fi ki taurin kai.
To, dama kin gani abin da babanki yake ta gaya miki kenan. Babanki yana ta gaya miki wannan magana. Tun yana da rai. Kika ƙi ji, kika ƙi ji abin da ya babba ya gani fa yaro ko da ya hau turmi ba zai gani ba. Na gaya miki, babanki ya gaya miki, mun nuna miki ba ma san abin nan. Amma kika nace. Haka zaki ta haƙuri.
Haka ne Umma. Duk maganar da kuke gaya min, duk maganar da kuke gaya min, da wanda Abba yake gaya min, babu wanda ban gan shi ba a halin yanzu. Umma, na yi da na sanin wannan aure.
Yi haƙuri.
Kuma abin da nake so da ke, dan Allah ki dinga taya ni da addu'a ko da a ce zai daina ne.
Ina taya ki da addu'a sai dai in ƙara. Ina taya ki da addu'a kuma ke ma in kika yi sallah ki dinga addu'a, Allah zai taimaka insha Allah.
Wannan general in je kuɗi ne. Kuɗi wanda ya amsa.
Fari, akwai baki, akwai gajere, akwai dogo, duk kalan da kike so.
Ni da na yadda, to yanzu nawa ne percentage ɗinki? Kin ga? Ni ba wanki ko general ɗin nan ya mutu ba. Ba abin da ya shafe ni in danna dukiyarsa. Saboda kogi ma bai ki daɗi ba ko? To ina jin ki, nawa ne percentage ɗinki?
Ma ki ban tati?
Hajiya, ki dai bari da in baki 15%.
A wannan hidimar? A wannan hidimar ba zan karɓa ba.
Ba matsala Hajiya, ina da kuɗi. Kuɗi inda za su kira sunan su kuɗi za su kira a gidana. To amma ki za ki biya yaran?
A zan biya shi.
An gama Hajiya.
Ko dis babu, haka ya zo ya sako ni a gaba, kina nema na, kina nema na. To uwar ɗaki na, me ake ciki ga hannu? Saboda gaskiya sauri nake, za mu je angwanci.
Ya kwantar da hankalinka. Ta faɗo ne. Kana ji, zan kai ka gidan wani babban mutum. Matarsa na buƙatar biyan buƙata.
Gidan da kika kai ni gidan sarki, kin sauke min shiyata ne nan nan kika zo kina cewa matar bata gama biya ba, kuma ina kallon yaron yana yawo a gari dan tsintuwa ba, ina kallon sa, amma haka na je na gama gudanar miki da uzurinki, yanzu ko a hanya ban isa in kula ta ba.
No, kwantar da hankalinka. Yanzu buƙata za ta biya.
Hajiya, ke kin sani inda wajen kuɗi ne ban da mutunci, ko kan jirajirai kika ce in kawo, zan kawo. Saboda haka in ji Allah kawai.
Dan Allah ni na gama da kai, fita kawai.
To Hajiya, bari in koma, ina ya kamata in ji Allah yau.
Dan Allah je ka.
Dan Allah ɗina yayi lo.
Je ka, je ka, je ka.
Zai ta wahala a banza ba.
Je ka dai.
Allah, kana sama kana ƙasa kaman connecting road. Kina ji na ja, yanzu ya ake ciki?
Kana ji? Yanzu ka shirya zan kai ka gidan matan nan ko? Biyan buƙata da aka samu a gurin dan Allah, amma ka biya mata buƙatar ta.
Mai kyau ma, ba dai harka bace ta kuɗi, amma da sharadi 50-50.
Azami.
Da kike take risk ɗin nan, ki ba da kuɗin, in kin ba da kuɗin in ta bare ruwan kin, ba ta bare ba ruwan ki, amma dai 50-50, kuma in ji alert. In ji alert.
Ba damuwa, yanzu nan ma za ka je shi, transfer ma zan maka.
Kin tabbatar?
Insha Allah.
Kin tabbatar?
Eh.
So uku ko?
Eh.
Wallahi ban ji alert. Ina da account number dan wallahi tallahi ba zan fara ba, ki biya ni complete ba. In ta bare ruwan ki, ni ko ta katanga na haura.
Ba damuwa, yanzu nan za ka je. Kin gani da hijab ko? Na san abin zai baki mamaki. To ba saja ne. Gaya miki. Mun gama komai. Yanzu haka zai zo, na bashi phone number ki, na bashi address ɗin gidan nan. Za ki gan shi, kin ga kyau kuwa?
Allah.
Duk wani abin da mace take nema iya da shi. Ga tsawo, ga kyau, ga hanci. Ni tunani ma nake soyayyar gaske ce za ta shiga tsakanin.
Wai dan Allah. Kina nufin duk abubuwan da nake buƙata yana da su?
Komai, komai. Wannan ma sai kun haɗu ku za ki kira ni.
Gaskiya ne.
To amma ni ba wani abu ba kuma a nan gurin gaskiya ni wannan kuɗin ya mun kaɗan. Ba 30 fa.
Hajiya, kin kusan nawa ne dukiyan General? Kin kusan nawa ne dukiyan General? To bari ga miki, ko ni kaina na ba biliyan 1 baya. Balle General. Ai idan kika samu wannan kuɗin, bari in gajarce miki zance. Ke da talauci har abadan abidina.
Ko?
Wallahi kuwa.
To shikenan, na yadda. Na yadda, amma in kika ga yaran nan ko, ni na san da kanki ma za ki ƙara mu.
Yaushe zai zo?
Gobe.
To ai kin san mene? Na gana ta kira da namban da babu suna. Kin san General yana da wayo, wata rana kira da nambobi daban-daban daban-daban haka, kin gane? Shi yasa na kiran daga. Kuma ban yi tsammanin zaki to ki bashi namba na ba. Bari ki ga, bari nuna miki akwai nambobin da yake kira ni. Akwai nambobin sa da yake kira ni. Ina zuwa, bari in nuna miki. Kin ga miss call ɗin, kin ga guda guda nawa ɗin, kin ga wannan ɗin. Gashi nan, kin gani, tsaya ki gani, kin ga wannan da babu sunan.
Tabbas lambar shi ce.
Wannan da babu sunan nashi ne?
Shi ne ba?
Lambar shi ko?
Eh, na shi ne. Yanzu ki kira.
Ai baran kira shi a yanzu ba. Ki bari an jima. Sai in kira shi in ce na ga miss call ɗinka da sauransu. Dan na san zai min text wataƙila ko? Na ga miss call ɗinka, me wallahi ina busy ne. Ai bai ai ki gane ba, a ja mishi aji ma. Kada ya ɗauka ana sauri.
Da kanki za ki kira ni ki ban labari. Duk wani biyan buƙatar ki.
Ana gama ana gama har ana gama kuma ki ji alert.
Allah.
Insha Allah. Hello? Da Allah, wa yake magana? Zax, Zax. Ya gida? Wallahi na ga miss call. To ban ma zata nan banka ba ne. Kuma ka san matsalata, ba a koda yaushe nake ɗaukan waya ba saboda mijina. Abin da nake so da kai, duk sa'in da kake buƙatan ganina ko ka yi magana da ni, kamun text. Kada ka damu. Duk lokacin da kake son magana da ni kawai kamun text. Kada ka ji komai. Ni kuma idan ina da buƙatar magana da kai zan maka text. Yanzu dai ba ma wannan ba tukunna, yaushe za ka shigo?
Gobe.
Gobe? To shikenan. Allah ya kai mu gobe.
Hajjajin makatin ko a lahira an huta hisabi daidai in ba yau Allah komai ba.
Dan Allah dakata. Bayan fita na kun da suka zo nema na?
Babu wanda ya zo sai manajan kwashen sha.
Kaga ban san shashanci, ban san shashanci. To manajan kwashe sharan shi ba wani ba ne? Ai kenan an zo kenan. Amma ka ce ba wanda ya zo ma sai manajan kwashe shara. Shi ba mutum ba ne?
Mutum ne Hajjaji, afuwa afuwa afuwa. Afuwa.
Me ya ce?
Wai zai je dawo.
To kaga zan aike gidan Hajiya Maimuna. Gashi wannan.
Eh.
Ka kai gidan Hajiya Maimuna.
Hajiya Maimuna dai taki?
Ka dankan a hannunta. A hannunta nake so ka bata.
A hannunta?
Eh.
To Hajiya in na je in ba ta nan fa?
Sai ka jira ta mana tsula.
To Hajiya in ta daɗe fa?
Ka daɗe a can.
Hajiya to in ta kwana fa?
Ka kwana a can.
To Hajiya in ta shekara fa?
Ka shekara a can. Kaga. Kaga.
Na'am Hajiya.
Ban san shashanci.
Babu.
To in ban da shashancin ka wannan irin tambaya ne. Abin da nake so da kai yanzu. Idan zaka fita, ƙarfe min babban gate.
Na'am.
Ƙaramin gate din kawai zaka bari.
An gama komai. Wallahi an gama komai. Hajiya in tafi da mota ta ne ko kuma in tafi abin duk yadda kika ce dai.
Hau keke na fe ka.
Hajiya Keke NAPEP?
Eh.
To na ji.
No be you I carry come, but now you I go carry go. Sisi agbari go. Yeah, yo way. No be you I dey check on no, but now you I wanna know, no, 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 no. Sisi Ferrari oh. Yeah.
Kina. Lafiya ƙalau wallahi. Na turo shi. A gidanki ma. Kamar yadda muka yi da ke. Ba matsala wallahi. Baki ji yadda nake ji ba. Gani nake kaman ba zan yi ido huɗu da shi ba. Allah Allah nake in gan shi. To ba matsala. Aha, bye bye.
Dama asalinka kana ina ne?
Eh, a.
Kai da larfin ba. To ina ganin wa'adin tsaronka a gidan nan ya zo ƙarshe.
A Hajiya. Dan Allah ba za a yi haka ba, ki haƙuri.
Tambaye ka abin da aka turo ka kamun kenan? Idan ba za ka yi ba ka ce ba za ka iya ba ma. Sai ka za ka dinga min wani kana maka to bari in ga maka. Ba na harka da matsorata. Duk mai jin tsoro ba na harka da shi. Bari ka ga ina so.
Dan Allah ki haƙuri. Da kin zo an sasanta Hajiya.
Wannan wani irin abu ne? Ya za ka min ɗan ƙaramin yaro matsoraci? To ni gaskiya ba a mun haka. Wallahi ba a mun haka. Haka. Ba a mun haka wallahi. Eh, ya zo. Amma sai dai fa matsoraci ne fa. Ni fa wallahi ban san abin da yake damun shi ba. Yana ta wani tsoro tsoro haka. To shikenan. Zan jarraba na gani. Ni kuma ina manajin ɗinsa ne saboda yana da dukiya.
Haba Hajiya. Mun adalci mana. Gidan general na soja, sojan ma na ƙasa. Kika sani zuwa, ai ke ma kin san akwai tashin hankali. To ba gidan general ɗin sojan ƙasa ba, ko gidan general ɗin yan banga ne akwai tashin hankali, ballantana na sojan ƙasa. Haba Hajiya.
To ai ka kwantar da hankalinka. Da ka je main house ɗinmu, wallahi ba za ka samu daman ka shigo gidan nan har ka kalli hotonsa ko ka tsaya a gabana ba. Saboda masu tsaro. Shi general yana son privacy. Shi yasa aka zo aka yi gidan nan aka ajiye ni a ciki. Ba kowa a cikin gidan nan daga ni sai mai gadi. Duk lokacin da yake buƙatan gani na kuma, da ya zo da tawagarsa za su sauke shi. In ya gama, sai su zo su ɗauke shi su tafi duk harkokin da za su, amma shi kaɗai yake zuwa gani na.
Yanzu kina nufin cewa nan gidan babu soja ko ɗaya, duk da dai gidan general ne?
Yaro man kaza.
To in haka ne, hakan ma ai tsaro ne ai. Yanzu dai kina nufin kawai in feeling at home.
Kar ka ji komi. Na san kuma ba komi.
Wannan daidai ne. To ai yanzu abin da ya kamata ya mu shiga daga ciki.
Kai? In sauri kake ne?
A'a, zai hana ni yin sauri.
Yaro man kaza. Yanzu abin da nake so da kai, so nake mu shiga da kai ciki in zazzagaya da kai kowane ɗakuna ka gane wa idonka.
Ni ba kin gani? Wallahi tallahi zagaya wannan ba wani asar raina ba ne baby na. Ni baby kawai mu shiga daga ciki, manta da magana zaga nan, ko dai dole sai mun zaga. Ko baki ma zaga da ni ba, ai babu wani matsala.
Mu je mu yi haka.
Ya waje ya kyau.
Eh?
Waje ya kyau. Je ko ina aka yi nan gani.
Kaga wannan? Ɗakin yaran mu ne.
Wannan abu ya yi daidai to, amma Hajiya, ke da kika ce mun baki taɓa ainihin haihuwa ba.
To ya kika shigo da ni ɗaki wai ɗakin yara?
Tabbas ban taɓa haihuwa ba, amma ba na cire tsammanin haihuwa. Shi yasa a duk lokacin na je supermarket ko na je ko ina in naga kayan wasan yara na kan saya. Ka gan su? To akwai tili a store na ajiye su. Saboda in Allah yadda in ina da rabo zan haihu.
Wannan gaskiya ne. To kina da nufin muna nan a nan kenan.
Muna nan. Ka ga wancan ɗaki da na kai ka shine Mr. Pedro. Nan kuma ɗakin yara. Saboda haka muna nan kenan.
To amma da sharadi. Wannan hotunan duk inda na shiga a gidan nan ina ganin su, kuma wallahi gabana deep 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 yake, ina jin tsoro. Saboda haka sai dai ki juya su. Ki juya wancan, ni zan je in juya wannan.
Kai, kada ka ban kunya mana. Sai ka ce ba namiji ba?
Ai baki sani ba, ki riƙa bambantawa. Akwai maza, akwai mazaje, akwai ku tashi ga mazan sun zo.
To kai ɗin wane ne daga ciki?
To ni ne ku tashi ga mazan sun zo.
To ai kai ma idan ka ga dama a rana ɗaya ka saka wannan kakin.
In juwa wallahi su ma sai sun ɗibi shekaru. Maza suna filin daga. Juya min in har kina so komai ya tafi daidai.
Zan juya maka ba don halinka ba.
Ina zuwa, juya juya min wancan, sai ki juya. Ba za a yi haka da ni ba.
Kai, me haka? Haka ka zo da rashin mutunci ya haka da takalmi.
Na samu waje ko?
Ka samu waje ba. Ka san dole ta da ka aikace abinci tun safe, rabuwa da cin abinci.
Ke ma dai na ga alamar kina son cin tuwo kenan.
A ina son tuwo gaskiya.
Mun haɗu kenan, za ni tatar da mu je mu. A haɓar ni ma in kawo na.
Kai dai tuwo.
Amma tuwon nan ya yi daɗi. Gaskiya kin iya girki. Kin kasa buɗe wayan ɗin kayan buɗe mana.
Wallahi da wahala. A'a, to ni ba ka zuba min nawa ba?
Zan zuba miki ke ma gashi. Ki san Allah, ni fa ki tashi mu je, saboda tuwon nan ni duk da dai kake ce na raina girkin ki, amma ba daɗi yake ba, saboda akwai magana da nake so na gaya miki.
Wace irin magana ce da za a nan ba?
Ba gashi yanzu na gaya miki ba, ki tashi mu je.
To ai ya kamata ka ɗan yi highlighting ina ko?
To shikenan, mu je zan gaya miki. Ko? Lallaba ne wallahi, na yi alƙawarin zan lallaba ki.
Ina so a dinga lallaɓa ni. Ana ririta ni.
Shikenan do. Na yi alƙawarin zan dinga lallaba ki, tashi mu je. To yanzu dai yanzu kin san ya za a yi? Tashi mu.
Ina jin ka.
Ga takalman nan. Aura min da shi.
Eh? Aura maka da shi? Kai? Wallahi ba zai yi ba.
Kawo ni ma sai na ɗan.
Ka ce fa za ka faɗa min wata magana.
Eh, kin san me nake so in gaya miki? Wallahi ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku. Wallahi kin sa na masifa. Subhanallahi, subhanallahi.
Kaga ka sa rigar ta baya, ka canja da Allah ka darta window.
Wallahi ba zan canja ba, ki banni. Kin sa ni a masifa kina cewa an canja.
Ko ne ka sani musu dan Allah ka zo ka darta window.
In dira ta hundo. Wundan da duk burglary ne ma in dira in kakkarya kafa ta. Takalma na suna ƙasa. Dan Allah dan Annabi ki je ki ja hankalin san samun fita a gidan.
Kaga bare shiga nan ba, can ne Mr. Bedroom, bare shiga ba, amma bari in je in same shi ta tarka hanka dan Allah ka kaga zo shiga wardrobe, zo zo zo.
Inna lillahi. Ni wallahi wani wardrobe ne, ki je ki ja hankalin san samun fita a gidan.
Zo ka shiga wardrobe kafin nan mana. Wallahi idan ba gawanka kake so fita a gidan nan ba, ka hanzarta.
La ilaha illallah.
Wallahi nake
Rigar wallahi ba zan kwana da rigar nan a nan ba.
Kar dan Allah bari in je in same shi. General. A'a. To ma wata rana ce haka? Na ga Laraba ne.
Yaushe na ce miki zan dawo? Ba ran Alhamis na faɗa miki ba, yau yaushe ne?
Wallahi na ɗauka yau Laraba ne. San da dawowa.
Kina sha'anin gabanki. Dole ki manta yau Alhamis zan dawo.
Haba General, abin da kake min ya ishe ni. Wai sa kai kullum kake zargi na ne, ka zarge ni da safe, ka zarge ni da rana, ka zarge ni da daddare. Kan da kullum kake gantali ban taba zargan ka ba, sai ni kake zarga? Saboda ni ina gida kan da kake waje ban taba zargin ka ba. Me yasa kake min haka? Ni in zarge ka mana, amma kullum ni kake zarga. Ni gaskiya ba a min haka.
Kin yi abun zargi ne, dole a zarge ki. Ya zan zo in ga gida kofi guda biyu, abincin abinci guda biyu, komai biyu. Ina faɗa miki gaskiya, ki tabbatar min kin fito da ɗayan da kuke tare. Dan in na kama shi, wallahi sai dai gawar shi ta fita a gidan nan.
Kaga, sweetheart. Dan Allah da Annabi ni duk wani hayaniya da simi ni ba shi nake buƙata ba. Shekaran mu nawa da kai? Shekaran mu 8 fa bamu taba samun matsala ba. Dan haka dan Allah da Annabi zai ka tafiya ka zo. Wataƙila na san a can ne. Ka san ku sojoji idan allura ya tashi sai a hankali, ni dai ba zan biya maka ba. Ka gane ba? Abin da nake so da kai, mu je ka ci abinci, ka dan watsa ruwa, ka dan yi wasu abubuwan da ya kamata. Ka gane? Ni ban su a samu matsala.
Wannan takalmin waye?
Takalmin iya mai gadi. Har da bindiga kuma?
Saboda Allah, saboda Annabi, wai a haka kike neman aljanna? Ki duba abincin nan, ko nama babu, ɗan kifin nan ma da kike sawa yanzu kin daina sawa.
Yanzu ka samu aka maka abincin har ka samu ka ci kake maganar nama? Kar ka manta fa ko kuɗin cefanen nan fa baka bani ba da ka fita, kuma ma baka bani ne kawai.
Haki mun gori kenan ban ga kuɗin cefane. Hmm? Kada ki manta cewa aljanna mace yana ƙasan mijinta. Yau idan kika ciyar da mijinki dan ba shi da shi ba wani abu ba ne. Kar ki manta ba, ɗan kayan nan da nake sawa duk fa ke ce fa kike siya, kuma yanzu kin daina siya. Ɗan kuɗin kashe wannan ke kike bayarwa, kin daina bayarwa. Ɗan duk dai wani huɓɓasa yanzu gashi duk kujerun nan sun fara sakewa. Ɗan riguna na sun koɗe ko guda ɗaya tunda muka yi aure, tunda kika siya ko so uku ne ba ki ƙara siya min ba.
Kar ka manta fa, idan da a gidanmu nake ba ni da auren kowa. Yanzu kuwa ina da aure, aurenka ne a kaina. Kuma duk abin da ka sani an ɗora maka ne a kanka, ba wai a kaina ba. Saboda haka abin da kake faɗa min gaskiya bai yi ba.
Haka ne fa kin tuna min, zan matsa miki ba. Ba ni wannan ruwan ɗan ɗora.
To ka bari in ɗauko maka kofi mana.
Ban haka kawai. In daddanna tun da dai ba nama ko kifi babu. Hello? Uwa ɗaki na. Lafiya ƙalau. Gidan sarki? Wallahi tallahi ga hannun zuwa. A'a ki bani minti 5. Ki sa Alhaji Cange kawai ya siyo kayan tunda ya san size na ya siyo takalmi. Kawai sai a zo mai askin ma ki sa in na zo sai ya yi shebin nan a gidan kawai. Eh ba damuwa. Allah ya taimake ki ba ɗaki. Sannan zuwa.
Kaga dakata.
Wai kai ina zaka je ne?
Ni a matsayina na mijinki kike duba kike ce min ina zan je?
Ai dole ne in tambaye ka ina zaka je.
Kar fa ki manta da wani abu guda ɗaya ba. Ni ne mijinki. Ni ne nake da wannan alhakin. In za ki je anguwa ki tambaye ni sai na ga dama in baki ki fita. A kan me za ki dinga tambaya na wai ina zan je, me ruwanki da ni?
Zan tambaye ka ina zaka je.
Na gode.
Saboda duk lokacin da matan nan ta kira ka a waya sai ka dinga rikicewa. Ni ban ma san wace ce ita ba. Ban san me halakar ka da ita ba ma.
Abin da nake so ki faɗa, wallahi wanda ki zage ni dube ni ki zagen da ki ɗauko magana uwar ɗakina. Duk abin da za ki ki ajiye wannan a gefe special ce. Amma idan kin ƙi ji, in kunne ya ji jiki ya tsira, kin tuna abin da ya faru jiya da daddare.
Ni ba zan zage ka ba, amma dai dole in tambaye ka me halakar ka da ita.
Wallahi tallahi kika ƙara cewa fiyaf akan uwar ɗakina, na rantsi da Allah sai na fyaɗa miki mari kafin fita a gidan nan.
Ba zan ce komai ba. A dawo lafiya.
Ma raina ne. Kike ce ma da lafiya ba za a dawo ba.
Ina jin ƙanshin mutum a bakin nan.
Eh?
Kuma idan na gan shi sai dai a fita da gawar shi.
Ban gane ba, ganshin mutum sai ka ce.
Za ku iya shigowa. Ku shigo.
Ba ce su sauke shi, ni ma ba a san raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zai yi ba. Bari in kira waya, zan yi wa 'yan sanda report. Bari ki ɗauka waya na yi report.
Ke ki bar shiru, kin san me kike faɗa kuwa? Ki kira 'yan sanda? Ki kira 'yan sandan. Sai ki gaya musu abin da ya faru, amma ni zan tafi in ban miki gawar.
Me kake nufi? Ka tafi ka bar mun gawa? Ka zo har cikin gida ka kashe mijina? Ka ce za ka tafi ka bar mun gawa? Wallahi ƙarya kake. Wallahi ba zai yi ba.
To shikenan, idan na tafi sai in ga kin dai san ba uban da ya san lokacin da na shigo gidan nan ko?
To ƙarya kake. Uwar ɗakin ka Hajiya Maimuna ta san kana gidan, wannan zancen banza kake.
Farjin ana ce mata uwar ɗaki na, na rantse da Allah ko ita ba zan raga mata ba. Ballanta naki.
Wallahi sai na reporting wa 'yan sanda, baka isa ba, sai in ga ta inda zaka fita, sai in ga ta wata ƙofa zaka fita.
To shikenan, je ki.
Wallahi sai na yi.
Idan kika ƙara motsi, na rantse da Allah sai na fafi kanki. Juya. Ina mukullin ɗakin? Ina mukullin gidan nan?
Yana aljihunsa, yana aljihunsa.
Tsaya. Tashi, tashi, tashi. Tashi.
Don Allah na da baka yi haƙuri. Ka bar ni da so ni zan maka.
Fice! Wallahi zan harbe ki.
Allah ka yi haƙuri ka saurare da ka ji. Ka san da wallahi na rantse da Allah. Ba na aure mutumin nan saboda ina son shi ba ne, a'a. Wallahi na aure shi ne saboda dukiyarsa. Ka kwantar da hankalinka. Mu sai za mu batar da gawan nan. Idan muka batar da gawan nan sai mu raba dukiyarsa tare ni da kai.
My friend, go down, go down.
Kalli ido na gani. Ka tabbata akwai mutane a gidan nan kuwa?
Wallahi tallahi akwai mutane.
Are you sure?
Wallahi tallahi hajiya na ciki.
In ka mana ƙarya, in mun koma station za ka gane kuskurenka.
Wallahi ban yi ƙarya ba.
In ka mana ƙarya za ka gane kuskurenka in mun koma station.
Na yadda.
Alright.
I'm afraid in ba mu samu kowa a gidan nan ba, za mu koma da kai ne.
Hajiya!
Take him back.
Hajiya! Hajiya!
Buɗe. Idan kika yi wasa wallahi sai na harbe ki.